Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 12. Kai haƙuri, wannan farin da ya ce na kai mishi alale. Ya fahimci ta tsaf amma sai ya basar. A ofis ɗin bakin kika zo, ko baki kula ba ne ba? To dan ma ke sakara ce, taya baki san waje ba zaki shigo kanki tsaye a garin na marasa kan gado haka ake? Ke ba mace bace ba, ko kuwa haka kika ga mata na shiga wajen namiji kansu tsaye? Ya faɗa yana matsa daga inda take sosai ya ba su tazara, yana kalle da take ɗago idanunta. Ɗago ki dube ni, sha sha sha. Wannan ya zama karo na ƙarshe da zan ƙara ganin wannan jar fuskar taki a nan area. Saurin ɗagowa ta sai kuma ta yi saurin mayar da kanta saboda ganin yadda ya zaro mata manyan idanun shi suka dukansu waje waɗanda suka kusan sumarta. Kafin ta ga ya juya bayan shi cike da zafin nama ya bar wajen ya shiga ɗayan ƙofar, wanda hakan ya bata damar tattara rigarta ta ba wandonta iska a guje ta fita daga cikin ofis ɗin tana haki. Hamdala ce ganin bata ga wannan na ɗazun ba, sai da ta sauka ƙasa sannan ta samu wata kwana ta zauna da tana mai da numfashi mai haɗe da hawaye da majina saboda ta kai ƙololuwar tsorata. Jikinta har rawa yake saboda tsorata. A iya tasowarta bata taɓa ganin wanda take mugun jin tsoro kamar shi ba. Sassanyin iskar da ke kaɗawa a wajen ga kuma gajiyar wurin da ta yi daga saman bene zuwa nan da kuma kukan da ta yi shi ya bata damar jin wani shegen bacci wanda bata yi tsammanin shi ba, kuma daman jiya bata wani samu baccin kirki ba. Uwa uba kuma yadda ta cika cikin ta da dambu, kun san mai hali bai fasa halin shi. Dama ita tun fil azal idan ta ƙoshi to fa sai ta matse take jin daɗi. Wani dalilin ya sa kallo ɗaya za ka yi ma Bibi ka ɗauka daga gidan manyan mutane ta fito saboda fatar ta kalar hutu ce. Saboda babu laifi tana bawa jikinta haƙƙin shi, daɗi kuma da jikin nata ba mai son wahala ba ne ba. Domin aiki kaɗan za ta jikinta ya hau ciwo. Wai ga ta gabas yamma kudu arewa ta ga babu kowa a wajen. Wani dalili ne ya bata damar tuɓe hijabin jikinta ta shimfiɗa a wajen tare da yin kwanciyarta. Sam ta manta da wani zancen allon Usman da ta ɓara a ofis ɗin Yallaɓai Ali. Cikin mintunan da ba za su haura 5 ba, bacci mai daɗi ya sure ta. Wanda iskar da ke kaɗawa a wajen ita ce kuma ta bata goyon bayan sake bajewa, ranta fes take sharar baccinta babu sanya. Cikin kamfani ko tun Husaina tana ƙirga lokuta har ta zo tana ƙirga awanni. Lokacin da wani staff zai zo siyan alale ta kuma tambaye shi dole ƙarfe nawa ne. Shi ba ce ƙarfe 2:30 na rana. Cikin fargaba ta gama zuba masa alalan, wanda inda staff ɗin ma zai kula to fa da zai ga cewa hannun Husaina yana rawa ne saboda lokacin illahirin jikinta kyarma yake saboda kaɗuwar jin shirin bebi da ta. Bayan wannan staff ɗin mutum uku ne suka zo siyan dambu. Babu ya ƙare, don haka alalen da ya saura suka siye saboda shi daman na rabin kwano mama ke yi domin an fi son dambu a wajen fiye da shi. Hannunta ta wanke tare da haɗe kulolin su waje ɗaya saboda ta san duk inda direban da ke kai su gida yake yana hanya, domin bai wuce ƙarfe 3 yamma kamar yadda mama ta gaya musu. Gabaki ɗaya ta ce ko da abincin bai ƙare ba kawai idan 3 ta yi siyo gida domin yanayin garin yadda yake. Idan ya so sai su cinye abin su da daddare. To bare ma kuma cikin hukuncin Allah tunda suka soma bai taɓa kwantai ba. Asali ma duk idan 2 rana ta zuwa da rabi sai dai kashi ana cigiya domin abin kamar war wasa ake yi. Allah ya saka musu nasibi a cikin sana'ar tasu. Da mun san shi Allah haka yake. Ar-Rahmanir Rahim ne shi, mai rahama mai jin ƙai ga kowane bawansa. Don haka komai na rayuwar mu idan muka miƙa masa, to shi ɗin ya san yadda zai yi da mu, domin shi ne mahalicci mamallakin wanda babu kamar shi. Tsarki ya tabbata a gare ki ya ubangijin halitta. Allah muna godiya a gare ka. Bayan ta gama haɗa komai su waje ɗaya, sintiri ta wuya tsakanin hanyar ward ɗin da ofis ɗin su Usman yake da kuma hanyar wajen da kulolin suke. Ganin time ya ja yasa ta leƙa har wajen masallaci wajen da provision store ɗin su yake, amma still babu Bebi, babu alamunta. Sosai hankalinta ya shashi zuwa lokacin kuma babu tunanin ma da bai zo cikin ran ɗinta ba. Hawaye ta soma wannan bin wani. Ta yi ta sanin zuwa da Bebi ya fi cikin kwando. Ganin babu wani alamun Bebi wajen yasa ta nemi guri a daidai saitin step ɗin benen ta zauna. Ta rabka uban tagumi tana kuka. Kuɗin cinikin ta yana jin hannunta, tana jin cewa komai ya fice mata akan ta. Lokuta masu tsawo a wajen tana kuka har fuskar ta jajir abin ga farar fata. Shi ko Ali yana nufar cikin special room ɗin shi direct madaidaicin toilet ɗin ciki ya nufa. Ya shiga ciki ya samu sabulu mai kyau ya wanke farin wandon shi. A ran shi yana rai irin haukan yarinyar ta da gigiwarta. Sai dai akwai ɗan banzan tsoro. Tsab ya gane yar gidan mai dambun jiya ce mara kunyan nan da suka gani jiya. Fitowa yana yarfe wajen da manjan ya ɓata mishi. Gefe ɗaya hannun shi na masa masifar zugi saboda wankin. Ya jima yana yarfe wajen kafin ya gama shan iska. Da kanshi ya fito zuwa wajen da ta ɓata ya samu mofa ya goge wajen. Ya ɗauki fasasshen plate ɗin ya zuba a cikin dustbin sannan ya koma ci gaba da aikin da ke gaban shi na tarin takardun da ya shigo da su ɗazun da ya zube akan desk. Sakataren shi da ya aika tun ɗazun garage shi ke faman danna knocking alamun yana neman izinin shigowa. Ɗauko da kanshi a maskilance tare da cewa "Yes, come in." Sannan ya ci gaba da aikin da ke gaban shi. Cikin ladabi tare da nutsuwa wanda duk wanda zai raɓe shi to fa ko da baya da su Sai ya aro su, don Ali mutum ne wanda baya shiri da mutum mai baragada ko rashin nutsuwa. Sakataren ya sallama daga ɗan nesa da shi, ya rusuna tare da miƙo masa kin hannun shi. Yallaɓai, an kammala gyaran, yanzu haka motar tana can wajen adana motoci. Fuskar shi kamar ko da yaushe kada ranka da ham, ya ɗan dubi sakataren tare da cewa, "Okay, thanks, aje min nan." Ya faɗa yana ci gaba da rubutun shi. Ɗan sosa kan shi sannan ya kuma cewa, "Yallaɓai, Madalina tana reception, ta ce wai don Allah tana son ganin ka." "Stop!" Ya buga mishi tsawa da ta saka ya kusan fita da gudu saboda yadda ya faɗe ta cikin zafin rai kaɗan ya ce, "Me na gaya maka? Na cika da kuma ka barin wata mace ta kuma shigo min ofis ko? Duk abin da za su ce su gaya maka tun a ofis ɗinka na falo, kada su kuskura wata kuma shigo min nan. Na faɗa maka, ji abin da na ce ko?" Ya faɗa sakataren yana zaro masa fitannin idanunsa masu girma da kyawu. Rintsa idanu sakataren ya kana ya so ba shi haƙuri in full respecting. Bai samu zarafin magana ba illa hannu kawai da ya ɗaga mishi, domin wannan maganar da yake har ya so mu haddasa mishi ciwon kai mai zafin gaske. Cikin sauri sakataren ya fita, inda shi kuma ya koma baya ya lafiya yana dafe kanshi. Wannan rayuwa tana bashi tsoro ta yadda wasu matan ke tallata kansu wa mazajen waje, waɗanda wasu tsantsar so kan saka su yi hakan, wasu ko tsabar son kuɗi, kuɗin jaraba ne ke saka suke yin haka ɗin. Cikin haka Usman ya turo ƙofar shigo, inda ba da ban salamar da ya ba da Alin ba zai amsa shi ba saboda zurfin tunanin da ya faɗa na lamarin wannan rayuwa da wasu mutane suka jefa kansu, irin su Lina masu talla kansu wa mazajen waje don personal issue nasu. "Man, ya ne da ganka haka, lafiya ko tunanin DJ kake DJ ake yi ne?" Ya faɗa Alin haka yana dafe saman desk ɗin da Alin ke rubutu a kan shi. Bai tanka mishi ba, sai mai aikin shi da ya ci gaba da yi. "Kai baka jin yunwa ne?" Ya kuma jefa Alin tambaya. Sai Hassan ya ɗauko kanshi yana kallon Usman da idanun shi da suka yi ja kaɗan. "Ban jin yunwa, na sha kofi. Halan ƙure ni ka zo ka yi?" Ya faɗa mana shi a ɗan kausashe amma kaɗan. "Ok, ni ma tun ɗazu na cewa waccan ƙanwatawa ta kawo min alale, amma na ji shiru, kuma na ma leƙa ban gansu ba duka. Kilan ko sun manta ne, dan na kamar ma sun haɗe kayan su." Ya faɗa yana wucewa gaban firij ɗin da ke ofis ɗin Alin tare da buɗewa, ya ɗauko malt guda ɗaya ya ɓalle sama ya soma sha ba tare da ya zauna ba ya ce, "Zan koma ofis saboda zan yi sending cash ɗin nan da muka yi maganar da Abba na waɗancan 'yan kasuwa. Yau fa ina ga ba zan yi off da wuri ba. Ya za mu yi da tafiyar kenan?" Ya faɗa yana ƙoƙarin kai kanshi waje. "No, kar ka wanda mu, ai na sa an kama mota ta ma. Ni ina sallah ma zan wuce gida, wallahi duk jiki na ciwo yake mu." Alin ya faɗa tare da ɗan juya idanun shi kaɗan. "Ai kam gajiya yanzu ka soma malam, domin nan da ɗan kwana 3 mun soma shagali. Kaga ango ina ya ga ta zama kuma?" Usman ya faɗa a guje bar shi ofis ɗin saboda ya san yayi tsokana. Shi ko Ali murmushin da bai da ma'ana yayi, kana ya miƙe jin ana kiran sallah, alwala ya ɗauro cikin toilet ɗin shi, kana ya fito. Hular shi ya ɗora a saman kanshi tare da haɗe system ɗin shi cikin jaka tare da key da kuma phone ɗin shi. Kiran masinjan shi ya in few minutes ya shigo. Bayan ya rusuna a gaban sa ne ya ce, "Yallaɓai, gani." Umartar shi yayi akan ya kai mishi tarkacen shi mota haɗi da miƙa mishi key motar, sannan shi ma ya abin da zai yi, sannan ya fita wajen hannun shi tare alamun a wajen alwala ta tare shi kenan. Kwantaccen gashin da ke gefen fuskar shi wato saje duk ya jike da ruwa. Ya wani lublub da shi, haka ma na hannun shi duka da ya jike da ruwa. Cikin sauri yake tafiya akan kafafun shi, ko ina yayi staffs ɗin suna zubewa suna gaisa da shi cikin ladabi da ban girma. Lifta ya hau wadda ta taimaka mishi zuwa ƙasan benen hawa na ƙarshe, sannan ya sauka ya taka da kafafun shi har zuwa ƙasan. Daga bakin steps ɗin ya ga matashiyar budurwar zaune ta cusa kai tsakanin cinyarta tana kuka. Domin ga sautin kukan yana fita a fili. Har ya yi gaba sai kuma ya duba agogon Rolex ɗin da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi, ganin da sauran wajen 30 minutes kafin a tayar da sallah. Don haka ya ja ya tsaya cikin nutsuwa ya ƙaraso gabanta. Ƙamshin mayan turaren shi shine bai wasu na damar ɗagowa da sauri tare da saka hannu ta share hawayen da ke zubo mata. Binta da kallo na ɗan wani lokaci yana noticing ɗinta, sannan ya mata sallama. A cikin ƙasan makoshinsa kamar an mishi dole, fuskar shi babu alamun dariya bare sassauci, yake kallon ta kafin ya fara jefa mata tambaya akan kukan da take yi a ƙasar ransa, yana mamakin ƙarancin shekarunta. Ƙanwata ce muka zo tare, tunda na aike ta ta kai ya Usman alale har yanzu ban ganta ba. Kuma na koma gida, dan na koma gida na san mama faɗa za ta mun. Ta ƙarasa magana tana sakin kuka. Saboda haka kurum ta ji mutumin yayi mata wani irin kwarjini a idanunta. Dan tana ganin shi, kimar shi da girman shi. In fact ranta ya aminta da shi saboda natsuwarsa tare da tsantsar kamala da kamun kansa da ta gani a cikin tsakiyar idanun shi, wanda kallo ɗaya ta mishi ta iya ɗauke idanunta saboda tsabar kwarjinin shi. Tsaf ya gama gano komai kasancewarsa mai saurin ɗaukar abu a ran shi. Amma ya mamaki ina yarinyar nan tai wadda yake da confirming ta fita daga cikin office ɗinsa tuni, to ina ta ya faɗa a ran shi. Amma a fili sai dube ta, yana jin ransa yana taɓuwa da kukan nata. Cikin mamaki da ta ce waccan ɗin ƙanwata ce yake duban ta tsaf, ya ga ba sa wani kama idan ba ta jini ba, sannan kuma ya ga Husaina yar karama ce ba kamar waccan marar kan gadon ba. "Okay, to ki je gida mana, ko kila ta yi gaba ta barki, sai ki mama bayani tunda ita ba ta ji."
Ya fusgo magana kamar an tilasta mishi dole ya yi ta. Husaina ƙasa ta da kanta sosai kamar mai jin sanyi saboda yadda kwarjinin shi ke ƙara ratsa mata jikinta, sannan ta soma magana a sanye. Ai fada za ta yi min akan me zan barta, akan me na barta? Wallahi ni tsoron mama nake ji. Yanzu na san duk inda take hankalinta yana kan mu, saboda ta ce kada mu wuce ƙarfe 3. Ko da ba mu sayar duka ba to mu yo gida. Sai ta fara magana yake kallon ta, amma ta can ƙasan idanunsa irin kallon nan wanda kai da ake shi ba za ka fahimta ba, sai dai wanda yake maka ne zai gama kallon ka tsaf. Haka kawai ya ji ta bashi tausayi ganin yadda take kuka. Yana son ya ga mutum mai son nashi. Wawa kuma yadda ya ga ta firgita da tsoron faɗan mahaifiyarsa, tabbas ya ji tausayi mai girma a ran shi. Jira na zan yi sallah, ina zuwa, karki damu. Ta faɗa ba tare da ya jira cewa ta ba, saboda jin ana ƙoƙarin tayar da sallah, wanda yawanci shi ke jagorantar limanci, amma yau ya makara ta dalilin ta cike da wani irin sauri kamar zai tashi sama yake tafiya har ya samu damar ƙarasa cikin masallacin ya hau sahu shi ma ya bi jam'in sallah. Bayan sai idan addu'o'in shi ya kamar yadda ya saba sannan ya fito, saboda hankalin shi da ya gida yana sauri saboda wannan lissafin da za su yi shi da abbansu. Gudun yawan gaisuwar staff ɗin ya sa ya bi ta ƙofar bayan masallacin. Shi wani mugun shak ya saurin jan birki tare da goya hannun shi a gadon bayan shi. Ja da baya tare da tsugunnon da bai shirya ba. Gurfane yake a gaban tawar take kwance tana baccin ta ranta fes, har wani munsharin daɗin iskar wajen take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalmar da ta fito a bakin shi kenan. Yawon bakin shi ya kafe kaf, babu alamun danshi a cikin bakin shi. Tsananin burgici da mamaki ne suka rufe shi, wanda sai da yayi ta ambaton sunan Allah sannan ya dawo daidai. Wannan wace irin hatsabibiyar yarinya ce? Ya jima bai ga sakara irin ta ba. Gabas, yamma, kudu, arewa ya duba, kawai ciyayi ne a wajen, ba ta gudun wani mugun ƙwara, ba ta gudun ɓata gari, tunda ko ina akwai nagari akwai mugu. Watsar da wannan tunanin yin yana ayyana ballagazancin ta. Wani irin shu'umin kallo yake aika mata da shi wanda na kasa gane shi saboda yadda ran shi ke a haɗe ta mam. Ilahin rabin jikinta yana waje, bacci da take babu alamun damuwa. Tsira mata manyan idanun shi yana kallon ta, a wannan karan ya mata kallon tsaf, ya kuma fahimci ƙarancin shekarunta wadda ko sa'ar yan biyun amma ma bata kai ba. Wato ita ake kira da girma ya riga hankali kenan. Miƙewa ya taka zuwa gaban famfon da ke ɗiban ruwa akai akai cikin toilet ɗin masallaci. Hannun shi tana ya ɗebi ruwa cike da zallan mugunta ya nufo inda take kwance, wanda alamu suka nuna bata ma san da zuwan shi a wajen ba. Zube mata shi ya a saman fuskar ta tare da ƙara tsugunowa a gabanta, yana kallon yadda ta zabura tana wata iriyar miƙa wanda saura kaɗan ta sumar da shi. Bakin da ta turo gaba kamar wata ƙaramar yarinya kafin kuma ta yi wani irin juyi wanda ya bata damar samun babban muhalli a saman jikin shi. Ta saka hannunta ta jawo shi kamar fillo ba tare da ta buɗe idanunta ba, take yawo da hannunta zuwa saman face ɗin shi. Jin gashi kwance bisa fuskar shi ba ta tabbacin a jikin namiji take. Wani irin tsalle zuciya take mata kafin ta samu ta juyo da ƙyar tare da kicikicin neman tsira, sai dai ta makaro saboda ya riga da ya mata riƙon tsauri. Kasancewar shi namijin duniya yasa ya gama ya janyo ta zuwa jikin shi, zuwa saman cinyar shi ba tare da kuma ya zauna ba. A yadda yake a tsugunnan haka ya riƙe ta a jikin shi, saboda idan ya saki tabbas zai mummunar faɗuwar sai ta ji ciwo. Jin kamshin shu'umin turare mai azabar kamshin da tunda mama ta kawo ta duniya bata taɓa jin irin shi bai sa ta soma ƙoƙarin buɗe madaidaicin idanunta wanda suka ɗan kumbura saboda bacci. Karab ta sauke akan shi wani tsalle cikin zuciyar ta yi wanda hatta shi sai da ya ji yadda bugun zuciyar ta ke mugun tsalle kafin ta soma ruwan hawaye kamar famfo, tana kuma ƙoƙarin dira, sai dai ta makaro. Abin da ya bata mamaki sai magan da ta ya miƙe da ita a tsaye a hakan, illa yadda cikin ta rawa yake ci gaba dai kafin ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ganin ya dire ta a gaban sa, wanda ta koma yar firgit a gaban nashi saboda yanayin shi na ingarman namiji. Taga taga ta so mai za ta faɗi saboda yadda kanta ke neman juyewa. Karab ta kuma jin ta ci karo da tattausan ƙirjin shi wanda babu abin da take shaƙa sai ƙamshin sa. Gefe guda kuma ta sami guri mai kyau domin hawan nutso a cikin ƙirjin nashi. Wani irin ziryar zu ya ji a dukkan illahirin gangar jikin shi har zuwa yatsun hannun shi. Tun sanda ya ganta aka yi juna zafin zazzaɓi yana son rufe shi ba tare da ya shirya ba. Lokaci ɗaya a sanda ya kara ta a jikin shi tabbas ya yi namijin ƙoƙari kafin ya samu nutsuwarsa ta dawo daidai. Still yanzu da take makale a ƙirjin shi wani mugun fitsari yake ji yana taho mishi wanda bai san da shi ba ma. Cikin tsantsar kamewa ya samu damar ture ta daga jikin shi tare da maka mata wata razananniyar tsawa da ta saka bebi zubewa ta zaman da bata shirya ba. Tare da saka hannunta tana rufe kunnenta gabaki ɗaya ta firgice ta susuce ta tsorata kamar za ta shiɗe. Dan gidan ku haka a koya miki runguman maza? Ya daka mata wata tsawar tare da furta mata wata magana wadda bai san da ta fitowar ta a bakin shi ba. Bai jira ta bai ci gaba da cewa kin zo nan kina shashanci da daƙiƙanci, kin bayar uwarki tana bala'in neman ki saboda ke baki da nutsuwa ko? A wannan karan sosai yayo gabanta kamar zai duke ta. Cikin sauri ta baya tana jin wani irin mugun tsoro a ranta. Tana ayyana wannan wata sabuwar jarabta ce kenan, babu dangin uwa bare na baba, daga haɗuwa yau zai nemi shiga rayuwarta.
Amma a fili kuka take sosai, tana haɗe hannunta guri ɗaya tana ɓoye su a bayanta. Dan duk ta gama tunaninta zai wata muguwar faɗuwar gaba take, har shaƙewa take saboda tsabar kuka. Ja baya yana kallon tsoron shi a saman fuskarta. Murmushi da bai san ma'anar shi ba na ga yana yi tare da kallonta da fitannin mayan idanun shi da suka yi ɗan yi jam kaɗan. Maza biyu ne wawiya, idan kika ɓata min lokaci zan saka karnukan bayan can na masu gadi su mun kaca-kaca da naman jikinki, ya faɗa yana juyawa tare da gyara jikin shi sosai, ya wani tamke fuska kamar ko da yaushe. Lokacin da ya karasa inda ya bar Husaina, ya mamaki rashin ganin ta da bai yi ba, wanda ita Husainan ganin yayi jima bai dawo ba yasa kawai ta tunanin maganar shi ta farko wadda ya ce ko bai bi ta yi gida ne, shi yasa ta tafiya tana ayyana yadda za ta karta ma bai rashin mutunci. Tsaki ya ɗan ja, bai son mutum marar yadda, kafin ya karasa gaban motar shi wadda ta shi black tinted a windows ɗinta. Ya mata ki ya buɗe tare da shiga ya zauna yana addu'a kafin ya kunna ta. Har ya yi ribas yana ƙoƙarin tada motar bata ƙaraso ba, sai da ya juya sannan ya hango ta, ya ga yadda take tafe kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Duk da cure kanta da hijabin jikinta da yake tunanin bayan tahowar shi ta samu zarafin sashi. Tsayawa ta cike da tsoro tana waige wajen Husaina, amma wajen wayan haka zalika bata ga Husaina ba. Cin ƙarar hon a gabanta ya ba tabbacin wannan masifaffen ne kamar yadda ta saka mishi suna. Cike da firgici ta ƙarasa gaban motar, ganin yadda motar take da wani irin kyawu kamar babu gobe. Haka yasa ta ja ta tsaya, jikinta na yana faman ruwa. Cike da masifa ya turo murfin motar ta da furfuto mata da manyan idanun shi, yana nuni da ta shigo cikin motar. Cike da tsabar tsoro ta shiga wajen da ya buɗe mata, inda yake empty side ne na kusa da driver side. Hannun shi ya ɗora saman cinyar ta ya tura da murfin ya rufe motar kafin ya ja ya tafi, wanda ya bata damar sakin wawuyar ajiyar zuciya. Tura kanta ta tsakanin cinyoyinta, ƙirjinta yana wani irin tsalle yana harba saboda yadda ta gama tsorata a lamarin nashi. Wani irin mugun tsoro ne ya ziyarce ta wanda bata shirya mishi ba. Tuni bai bata koma wata irin abar tausayi kamar ba wannan mara kunya yarinya ba. Har ya ja mota ya tafi bata ɗauko kanta ba, saboda duk ta riga da ta sadudan ta gama yanke zuciya da cewa shikenan ita fita ta gama karewa. Kila zuwa zai yi sai da ita tunda ba ƙaunar ta yake yi ba. Duba da yadda tun ganta na farko da shi a cikin rayuwarta, ta ga yadda yake aika mata da wani irin shu'umin kallo da ta kasa fassara shi. Kwakwalwar kanta ta kasa auna shi a mizanin fahimta, amma ita kawai ta bar shi akan cewa na ƙiyayya ne da tsana mai zafi tare da kyama da rashin haɗuwar jini. Ayya ta tafassarar da ta daga daren jiya da ta kasa barci har zuwa yanzu da take cikin motar shi. Shi kuwa cikin nutsuwa ya ja motar tashi har zuwa gaban tafkeken gate ɗin. Wanda idan na masu tsaron gate ɗin suka buɗe mishi. A guje suka ɗaga mishi hannu. Kan babban titi ya hau, idanun shi tsaye bisa kwalta ba tare da ya dubi inda take ba, bare ta saka ran zai mata magana, sai ma rediyon cikin motar da ya kunna. Tare da ware ƙira'ar Sheikh Abdulrahman su da cikin suratul Baqara. Yana driving ɗin shi yana bin karatun. Jin lafiyar ta yi yawa, jin tafiyar ta yi yawa ne yasa ta saka tafin ta ɗan ɗago a tsorace tana kallon titi. Tsananin mamaki tare da tsabar kaɗuwa su ne suka yi mata diren mikiya. Ya yi saurin shaida anguwarsa haka har ya iya kawo kansa. Tabbas wannan bawan Allah banda tsatsan muskilancin da yake da shi yana da wata baiwa ta fikira da basira a cikin kansa, domin mutane da dama suna cewa suna kasa gane hanyar gidansu, domin ita kanta ta sha ɓata a hanyar talle, amma shi ko Jibi daga jiya da dare zuwa yau har ya kawo kanshi cikin anguwar. Lungun su ne kawai ba su karasa ba, wanda bata fata hakan. Ta fi addu'a Allah ya sa ya ce ta sauka, saboda munafukai suna ganin ta ta fito a mota za a soma talle da ita. Sannan ita kanta a mugun tsoro take, saboda wannan shine karan farko a rayuwarta ta taɓa shiga motar wani namiji da kuma ta taɓa keɓewa da shi wanda ba muharramanta ba. Cikinta ne wata irin kaɗa ganin yana ƙoƙarin shigar da ita, yana ƙoƙarin shigar da hancin motar tashi ɗan gefen layin inda yawanci dama a nan yake tsaye da motar. Domin layin nasu mota ba ta shiga cikin shi. Ko mai kai su mai kai sasana kamfani ma shi ma a nan yake tsayawa, sai Shahid ya kawo masu kulolin wurin. Shi ma kuma ya shigar da su motar. Rorote da idanunta hango dandazon mazan da ta gani a gefe inda Shahid ke sai da gawayi, da alamun ko wani abin ake yi. So take ta mishi magana akan ya daure ya sauke ta a nan, kada ya karasa da ita can din, domin ta hango Shahid zaune wanda yake wajen gawayin shi. Kasancewar mota wadda ta yi wadda kai na cikin ta za ka ga na waje, amma kuma shi kam na waje ba zai taɓa ganin ka ba saboda tinted ɗin da ke glass ɗinta. Da take haɗe hannu tana turo bakinta gaba yana kula da ita, amma ya buris so yake ga ƙaryar taurin kanta, saboda ya riga da ya hango ƙalubale kala-kala a saman fuskar tata. Don Allah ka aje ni a nan kar Shahid ya hango ni, ta ja magana a farko, a ƙarshe ta haɗe kamar mai saurin baki. Shiru ya mata amma ya saka hannu ya kashe rediyon, still yana ci gaba da driving ɗin shi bai tanka mata ba. Kaji, ta faɗa kan kaɗan da ɗan ƙarfi kaɗan, sai kuma ga hawaye suna bin fuskarta. A da zuwa zan yi na miƙa ki, na miƙa mahaifiyar ku ki, sannan ne mata bayanin banzan sakarcin tallan jikinki da yake a kamfani. Shashashawa da bata san inda ke mata ciwo a jikinta ba. Sai yanzu kika san da tsoron da har kika bar yaya tana kuka a kanki. Ya kai kusan minti 10 yana fama zazzaga mata masifa kamar ya samu wata ƙanwar shi.
Baby ba ta aikin komai sai kukan. Tare ta sanin wannan baccin da ta wanda take da tabbacin har da takaicin yadda ya ganta kwance a cikin masifar tashi ma. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.